Kamar yadda na kwanta haka, ka daura hannunka na hagu akan daman, ka kalli sama, ka rufe idonka dan Allah dan uwana. Ka karanta wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Kafa bakwai. Na rantsi da Allah akwai wani jifa a jikinka, ko kana wani abu ne baka samun nasara kwata-kwata a game da shi, ko kana kokonto, kana tunani kamar ana jifanka ko an jefe ka, ka rasa yadda za ka yi, ko tauraron ka ne sun rufe. Dan Allah wannan sirrin ka zo ka jarraba shi na tsawon kwana sati ɗaya, kwana 7, kafa bakwai bakwai ake yi. Wallahi azim duk shegen da yake maka kulle kulle a nan duniya, kai da kanka za ka binne makiyanka da izinin Allah. Duk makiyinka inda suke, wallahi azim za su ji kamar in babu kai ba za su iya rayuwa ba. Masoyanmu, masoya Annabi Muhammadu, dan Allah duk wanda ya karo da wannan sirrin, akwai ƴan uwa da yawa wanda an jefe su, ya za su warware asirin da yake jikinsu, ko rariyar hannu ne yake damunsu, kuɗi baya zama a hannunsu, ko kuma gaba da nasara ne kai a rayuwanka baka samu, ka zo ka jarraba wannan sirrin. Wallahi azim ina da tabbacin za ka yi wa iyayena addu'a kai in dai kai dan halak ne. Masoya, ku fara mana sharing, ku samu mutum 15 ka yi sharing, ka yi liking, ka yi wa Annabi salati, kuma Allah ya kara wa Annabi daraja. Ko da baraka ɗauki wannan sirrin ka aikata ba, ka wuce gaba ka yi sharing, saboda ka amfanar da al'umma Annabi na faɗin duniya gabaki ɗaya. Kowa ina buƙata wannan sirrin ya ɗauka ya jarraba, domin ni na san daɗin wannan sirrin. Wallahi alazim in dafayi kake nema, kar ka wuce wannan sirrin. Na rantsi da Allah, dole sai ka dace. Duk wanda baya son ci gabanka, wallahi alazim ya shiga uku. Na baku wannan sirrin saboda Annabi Muhammad, Allah ya sa a dace, kowa Allah ya sa a dace da alkhairi, Allah ya kara wa Annabi daraja. Ga masu bukatan fatahi da jalabi, kofofin arziki su buɗe, taurarunka su buɗe, ko an jefe ka, ko rariyar hannu ne yake damunka, kana neman kuɗi, kuɗi baya zama a hannunka, kana samun kuɗi sai ka rasa me kake yi da kuɗi. Rariyar hannu ne shi, in dai kana da rariyar hannu, kuɗi ba zai zauna a hannunka ba dan uwana. Masoya, wannan sabulu idan kana neman farin jini, ko kai dan siyasa ne, ko kai basarake ne, ko kai mai jama'a ne, ko kai, wallahi azim wannan sabulun ko da sila ko babu sila, ko da dalili ko babu dalili, albarkan Annabi Muhammadu dan gatan Allah, albarkacin sirrukan da yake cikin nan, wallahi azim dan uwana kafin sati sai kai arziki. A gurin Allah ba komai ba ne, shi yafi sauƙi. Ba a amfani da wannan sabulun, ba a wanka da shi a bandaki, ba a wanka da shi a bandaki. Idan kana son wannan sabulun ka hada, ka shiga shafin namu ka saurara, ka ɗauka ka hada. Babu kyashi, babu bakin ciki, babu hasara, ka ɗauka ka hada. In kuma ba za ka iya hadawa ba, hadawan zai baka wahala, inda kake ne ba za ka samu masu rubutu ko kuma wani abu ba. Muna da hadede duk inda kake a doron duniya, insha Allah za a turo maka. Akwai nambobin mu akan profile, za ka iya kiran mu, za ka iya mana magana ta WhatsApp, insha Allah duk inda kake faɗin duniya za a turo maka. Ko hayaki kike so na samun mijin aure, wallahi lazim wannan hayakin idan kika yi hayaki da shi, satin da kika yi wannan hayakin, a wannan satin sai kin samu sayayyen mijin aure. Ko kuma kana so ka mallaki wata yarinya ne a doron duniya, kayi kayi ka gagara, ko kuma kana son ka mallaki wata yarinya, ko kana so ka mallaki wani mai gidanka, ko kina so ki mallaki mai gidanki, na ba ku minti 30 wannan kwallin. Duk inda kake so, duk wanda kake so ka mallake shi, in dai yana raye ko baka tare, sai ya nemo ka. Ko hayaki kake so, ko kwalli, ko mai na farin jini, ko sabulun, duk abin da kake so, akwai nambobin mu akan profile, zaka iya kira mu, zaka iya mana magana ta WhatsApp. Duk inda kake sakonka insha Allah za a turo maka. Ko kuma ka kira wakili namu 070 73 41 44 44. Allah ya sa kowa ya dace da alkhairi. Na baku saboda Annabi Muhammadu.